ورسوله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana daren Talata ne wanda ya daidai da daren 30 ga watan Sha'aban, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1431, daidai da 9 ga watan August shekara ta 2010. Wannan shine ƙasar na 14 daga cikin jeren giyar tafsirin Alkur'ani mai girma wadda ainihin muke gabatarwa a wannan masallaci na Markazus Salafiya da ke ainihin nan Tudun Wadan Zaria a jihar Kaduna a Najeriya. Taken tafsirin da muka sanya wa Alƙur'ani mu'ujizar mu'ujizoji. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, a bara ne muka ainihin fara wannan tafsirin a bisa wannan tsari na cewa bayan doguwar muƙaddima da share fage wadda muka yi wa ainihin tafsirin da kuma irin yanayi ko kuma salon da tafsirin zai ɗauka, muka bayyana cewa gaskiyar lamari ba za mu ainihin kafu akan karanta wani littafin tafsiri ne ƙwaya ɗaya ba. A tafsiri ne wanda ni ne zan yi shi, sai dai in bayan na gama fassara wata aya ko na gama bayyana ma'anar wata aya, in ɗauko wani littafi na tafsiri ko ba na tafsiri ba don ƙara bayani daga wani malami daga cikin malamai magabata, ko kuma waɗanda suka zo daga baya, ko kuma daga cikin malamai waɗanda ake rayuwa da su a wannan ainihin zamani. A ƙarƙashin wannan, jama'ar musulmi, insha Allahu ta'ala, kamar yadda wanda duk yake sauraron wannan ƙasar na 14 muke fatan ya koma baya ya saurara ainihin ƙasar na 13, za ku ji ainihin wasu takaitattun bayanai waɗanda muka yi share fage na waɗannan ayoyi biyar na farkon Suratul Baqara, waɗanda su ne ainihin malam ya ja mana su, kuma muka ainihin wato fara fassara su. Fassara ta yi nisa, sai muka ga cewa a lokacin ƙaramar sallah ta kusa, ga kuma lokaci ya taho na ƙarshen tafsirin, sai muka tsaye da dukkan wasu bayanai waɗanda muka kwararo su a ƙarƙashin wannan aya daga cikin ainihin wato aya ta huɗu ta cikin, wato aya ta uku ta cikin Suratul Baqara, wadda Allah madaukakin sarki yake siffanta wasu bayan Allah da cewa wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiquna. Bayan da muka fassara wannan ayar, sai muka jingina matsalar infaki, matsalar ciyarwa da Allah madaukakin sarki ya bi bayan Allah na gari da ita, akan cewa to zakar da kai tana daga cikin ainihin wato ciyarwa wadda Allah madaukakin sarki yake ishara a wannan aya. Sannan sallar Idi na daga cikin jimillar ma'anar da wannan aya za ta ɗauka na cewa wa yuqimuna salata. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Babban malami Alhafiz Ibnu Kafir ad-Dimashqi, Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi, a cikin tafsirin shi mai suna Tafsirul Qur'an al-Azim yake cewa kafiran ma yaqrinu Allah ta'ala baina salati wal infaq min al-amwali. Wurare da dama a cikin Alqur'ani zaka ga Allah madaukakin sarki yana gwama maganar sallah da kuma ciyarwa daga dukiya. Wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'ina. Ku tsayar da sallah, ku ba da zakka, sannan ku rinka yin sallar jam'i tare da masu zuwa sallar jam'i. Nan Allah madaukakin sarki a ƙarƙashin wannan aya da muke cikin fassararta a bara lokaci ya ƙure mana, ita ma umarnin da Allah madaukakin sarki yake yi duk da ba kai tsaye ba ne, yana siffanta siffofi ne na bayan Allah na gara, inda yake cewa wa yuqimuna salata, bayan Allah na gari suna tsaye da sallah, wa mimma razaqnahum yunfiquna, daga cikin arzikin da muka ba su kuma suna ciyarwa. Kaga a wannan wurin Allah madaukakin sarki bayan ya siffanta su da sallah, sai kuma ya siffanta su da ciyarwa, wadda ciyarwar nan ta tattaro zakka ta farilla da kuma ta nafila. Wannan ciyarwa ta shafi hatta ciyar da iyalai, wannan ciyarwa ta shafi hatta kyautata wa dangi na kusa. Shine Ibnu Kafirin yake cewa abin da yasa Allah madaukakin sarki so da dama yakan gwama sallah da zakka ko ciyarwa a wuri guda, fa inna salata haqqullahi wa ibadatuhu. Ita sallah haƙƙi ne na Allah madaukakin sarki, kuma bautar Allah ce. Wa hiya mushtamilatun ala tauhidihi was sana'i alaihi. Ita sallah tana tattare da ɗayanta Allah da kuma kaɗaita shi da kuma yabo ga Allah madaukakin sarki, wa tamjidihi da kuma girmama shi, wal ibtihali ilaihi da kuma kururuwa da komawa zuwa gare shi, yi mishi zikiri kenan. Wa du'a'ihi, sallah a cikinta akwai roƙon Allah, Wattawakkal alaihi, da kuma bayani dangane da dogaro ga Allah. Dubi inda kake cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kamar yadda kai kadai muke bautawa ya Allah, haka kuma kai kadai muke neman taimako wurinka. Ba mu dogara ga kowa ba, ba mu neman taimako a wurin kowa. Kaga a nan sallah ta tattaro aqida, ta tattaro ibada, ta tattaro yabo da girmamawa da ainihin baiwa Allah haƙoƙin shi. Wal infaqu, ita kuwa ciyarwa wadda Allah madaukakin sarki kan gwama ta tare da sallah, huwa al ihsanu ila al makhluqina, shine kyautatawa abokan halitta, bin naf'il muta'addi ilaihim, ta hanyar yi musu wani abu wanda zai amfanar da su. Wa aulan nasu bidhalika al qarabat. Malam ya ce mutanen da suka fi kowaɗanne dacewa da a kyautata musu, a mutunta su, a yi musu alheri, su ne ainihin dangi. To dangi mafi kusa da kai a duniya ita ce mahaifiyarka, sannan mahaifinka, sa'annan kuma sai waɗanda kuka fito ciki ɗaya, uwa ɗaya ne ko uba ɗaya, a wajen zumunci babu bambanci. Ya kamata mu fahimci wannan. Don haka ɗan adam mafi haƙƙi a kanka wajen ciyarwa wadda dangantaka ta haɗa ita ce wadda ta tsuguna ta haife ka, wadda ta ɗauki cikinka. Wannan mahaifiyarka tana da girman haƙƙi na farilla, tana da girman haƙƙi na nafila, tana da girman haƙƙi na ladabi da mutuntawa. Na haka ita tafi kowa cancanta a cikin dukiyarka. Sa'an nan sai kuma a taho abin da ya shafi mahaifi, sannan sai 'yan uwa. To wajen 'yan uwa, kamar yadda na fara bayani jama'a, a musulunci da wadda kuka fito uwa ɗaya uba ɗaya, da wadda kuka fito uba ɗaya, da wadda kuka fito uwa ɗaya, a musulunce wajen zumunci da kyautatawa duk ɗaya ne, babu bambanci. Inda musulunci yake bambancewa shine in an zo rabon gado, a nan ne wasu sukan samu gado, wasu ba za su samu ba, wasu su fifici wasu, wasu su danna wasu. Amma al'amarin da ya zama sadar da zumunci, idan Allah ya sa ka fito ne daga gidan yawa, shine mahaifinka yana da mata da yawa, yadda wance ta haife ka, ɗaya matar kuma ta haifi wasu, to wajen kyautatawa duk ɗaya ne. Idan aka tashi aurar da ƙanwarka wadda aka haife ku ɗaki ɗaya, idan kai za ka yi mata kayan ɗaki gaba ɗaya saboda kana da hali, to ita ma waccan da aka haifa a wancan ɗakin kai za ka yi mata kayan ɗaki gaba ɗaya tun da kana da hali. Haka dokar take. Idan ka nakasa daga abin da za ka yi wa waccan saboda ba uwa ɗaya ta haife ku ba, daga abin da kai wa wannan saboda uwa ɗaya ta haife ku, ka nakasa game da haƙƙin da Allah ya ɗora maka na sadar da zumunci. Kuma kar kai mamaki Allah ya tuhumce ka akan haka. Don haka dangane da zumunci, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bai yi wasa ba, ya tabbatar, ya ƙarfafa haka, har ya faɗi wani hadisi mai barazana da ban tsoro wanda al-Imam Muslim ya ruwaito cewa idan aka tashi alkiyama, aka ɗauko ainihin wa aka kamo wutar jahannama, aka zo aka aje ta a dandalin kiyama, aka kawo siraɗi aka ɗora a kai, sai a fara ba da umarni ana ƙetarawa. Mutumin da ya zama ya ci amana a rayuwar shi, ko kuma ya taɓa yanke zumunci a rayuwar shi, yana ɗora ƙafar shi akan siraɗi sai ƙafar shi sai ta sulɓe, sai ta wutar jahannama da shi. Don haka ba zai haye ba. Sai ka tsaya kai nazari, kana daga cikin mutanen da ranar alkiyama Allah zai tuhumce ku da cin amana, to kai marmaza ka tuba. Kana daga cikin mutanen da ranar alkiyama Allah zai tuhumce ku da yanke zumunci, sai kai marmaza ka tuba. Bayan ka tuba, sai kai ƙoƙarin gyara wannan ta'adi wanda cin amanar ya haifar. Sannan sai kai ƙoƙarin gyara wancan ta'adi wanda ainihin yanke zumunci ya haifar da shi. Ya zo a cikin hadisi sahihi wanda al-Imam Ahmad da Bukhari suka ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, Allah madaukakin sarki da kanshi ya magana akan cewa ita arrahimu, wato zumunta, ya yanko ta ne daga jikin sunan shi Ar-Rahmanu ko Ar-Rahim ko Ar-Rahma, siffar shi. Allah mai rahma ne, rahmaniya siffa ce ta Allah, tausayi, jin kai. Don haka kalmar zumunci a larabci sunanta Ar-Rahim. To dukkan mutumin da ya yanke ta, Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce Allah zai yanke shi daga asalinta, shine ar-rahma. Dan haka in ka sake ka yanke zumunci, Allah zai yanke ka akan wannan. To wannan yana daga cikin wurare da shari'ar musulunci ta neme ka da ka ciyar. Daga cikin wata ciyarwa wadda shari'ar musulunci ta kwadaitar jama'a, ita ce ciyar da bako da Allah Maɗaukakin sarki ya kawo shi ya bakunce ka. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya yabi Annabi Ibrahim akan cewa shine mutumin farko da ya fara ainihin yi wa bako hidima kuma yi wa bako gara. Ji abin da Alqur'ani yake cewa: faraga ila ahlihi wa ja'a bi'ijlin samin. Ya sheka a guje, baki ya gani sun zo mishi, ya shiga cikin gida, ya zo da lafiyayyen ɗan maraƙi mai maiko. Wani wuri Allah ya ce soyayye. Bai san cewa ai mala'iku ba ne, sai da ya kawo musu, faqarrabahu ilaihim qala ala ta'kulu. Ya miƙa musu, sai ga sun yi jungun jungun, sai ce ba za ku ci ba ne? To sai ya fahimci ashe ba mutane ba ne, mala'iku ne. Don haka yana daga cikin ciyarwa da Allah Maɗaukakin sarki ke ɗaukaka darajar bayin shi, ita ce in Allah Maɗaukakin sarki ya kawo maka baƙo, ka mutunta shi, ka tarbe shi, ka kyautata mishi wajen bashi duk yanayin da kasancewa zai faranta mishi. Abinci ne, magana ce mai daɗi, wurin kwanciya ne, duk wannan yana daga cikin abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki yake yabo da kuma siffanta bayan shi na gari. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To sai Malam Ibnu Kasirin ya ci gaba da cewa wal ahluna, da iyalai, wal mamalik, da kuma bayi. Duk waɗannan ainihin wato aya tana ainihin nuna maka muhimmancin ciyar da su. To amma kuma daga duk waɗanda baka ciyar, to waɗannan na kusa da kai su suka fi dacewa. Summal ajanib, to sa'annan sai kuma jama'a waɗanda suke nesa. Kar ka sake ka zama abinda Bahaushe ke cewa bishiyar giginya, na nesa kashaki. Giginya wata doguwar bishiya ce mai tsawo, don haka in rana ta fito ta haska ta, saboda tsawonta sai inuwarta ta tafi da nesa, sai zama na kusa ba shine zai samu ainihin inuwarta ba, sai na nesa. Wannan Bahaushe ya kai matuƙa wajen yin kwatance akan haka. To kar ka sake ka zama irin haka. Fa kullum min an-nafaqatil wajiba wa zakatil mafruḍa dakhilun fi qawlihi ta'ala wa mimma razaqnahum yunfiquna. Ibn Kathirin yace duk wata ciyarwa da Allah madaukakin sarki ya wajabta wa musulmi da kuma duk wata zakka wadda take ta farilla ce, to ta shiga ƙarƙashin wannan aya da Allah yake cewa mimma razaqnahum yunfiquna, kuma waɗannan bayi na gari suna ciyarwa daga arzikin da ainihin muka ba su. ولهذا ثبت في الصحيحين عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال. Dan haka hadisi ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim daga sahabi Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara musu yarda, yace manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce buniyal islamu ala khamsin, an gina musulunci akan ainihin gimshiƙai guda biyar. Shahadatu Allah ilaha illallah, shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, wa iqamus salah, da kuma tsayar da sallah, wa ita'uz zaka, da bayar da zakka, wa sawm Ramadan, da azumtar Ramadan, wa hajjul baiti, da kuma ziyarar ɗakin Allah mai girma a matsayin ibadar aikin hajji. Ibn Kafirin ya ce wal ahadithu fi hadha kathira, hadisan da suka zo waɗanda suke tabbatar da gwama sallah da zakka da kuma nuna farlanci da muhimmancin sallah da zakka suna da yawa ƙwarai da gaske. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. To bayan da al-Imam Ibn Kafirin yi waɗannan ainihin wato bayanai dangane da wannan ainihin aya wadda take kwaɗaitar da mumini ya yi ƙoƙari ya samu waɗannan halaye domin waɗannan siffofi na yabo su tabbata gare shi, sai kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin wato tura mu zuwa ga siffofi na gaba, a inda yake cewa wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinuna. Sai dai ba mu so majabakin namu ya faro mana tun daga farkon wannan ainihin sura ta Baqara har zuwa ayoyi 5 kamar yadda ya karanta mana a wancan lokaci. Bismillah malam.
الرجيم من همزه.
ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
Allah maɗaukakin
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Allah madaukakin sarki ce wallazina yu'minuna bima unzila ilayka, bayan Allah na gari su ne waɗanda suka yi imani da abin da aka saukar maka. Wannan magana ce Allah Maɗaukaki yake ga wanda ya saukarwa da Alƙur'ani, shine fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wato daga cikin siffofin bayan Allah na gari waɗanda suka ainihin gabato a baya, to ba ƙari shine imani da wahayin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukarwa da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, wa ma unzila min qablika, kamar yadda kuma suka yi imani da duk abin da aka saukar kafin kai. Wa bil akhirati hum yuqinuna, haka nan kuma sun yi imani da ainihin lahira, kuma sun sakankance dangane da ainihin imanin da suka yi game da ainihin lahira. Har wayo Ibnu Kasirin da ya zo waɗannan ainihin wato ayoyi, bayan ya ɗauko fassara daga babban sahabi Abdullahi ɗan Abbasin, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yarda, sai ya ainihin kawo cewa suna imani bil ba'si wal qiyama, suna imani da ainihin cewa za a tayar da matattu kuma za a yi hisabin kiyama, wato za a yi kiyama. Wal janna, sannan kuma sun yi imani da aljanna, wan nar, kamar yadda suka yi imani da wuta, wal hisab, kuma sun yi imani da ainihin wato sakamakon da Allah Maɗaukakin sarki zai gudanar a tsakanin bayi. Wal mizan, haka nan sun yi imani da magwaji wanda Allah Maɗaukakin sarki zai auna ainihin wato ayyukan mutane. Wa inna ma summiyatil akhiratu li'annaha ba'da ad-dunya. Me yasa aka kira lahira lahira, aka ce mata ta ƙarshe? Saboda za ta zo bayan duniya, bayan ta kuma babu wata da za ta biyo baya. Don haka Allah Maɗaukakin sarki kiraye ta da ainihin wato lahira. To a nan yabawa da Allah Maɗaukakin sarki wa waɗannan bayan Allah da cewa sun sakankance game da tashin alƙiyama, saboda mas'ala dangane da imani tukuna game da tashin alƙiyama mas'ala ce wadda Alƙur'ani ya ba mu labarin irin laurawa da ainihin kafirai suke da ita. Wasu ba su yadda za a yi tashin alƙiyama ba gaba ɗaya, wasu kuma sun yadda za a yi tashin alƙiyama, amma suna ganin cewa duk da kafircinsu in an tashi kiyamar kuma suna da kyakkyawan sakamako na aljanna a wurin Allah. Wasu kuma suna nan a cikin shakka. To bayan Allah na gari da Allah yake ba da siffofinsa a cikin waɗannan ainihin wato ayoyi, sai bayyana cewa su waɗannan bayan imani da suka yi da lahira, to kuma suna da sakankancewa game da ita lahira ɗin. Don haka ya ce wallazina yu'minuna bima unzila ilaika, su ne dai waɗannan da suka yi imani da abin da aka saukar maka, shine Alqur'ani, suka yi imani da sunna, domin shi wahayi Alqur'ani ne da sunna. To kamar yadda suka yi imani da Alqur'ani, haka suka yi imani da sunna. Wa ma unzila min qablika, hakan nan kuma suka yi imani da abin da aka saukar kafin kai. Wa bil akhirati hum yuqinuna, kuma sun sakankance game da lahira. Ibn Kathirin ya ce wa qad ikhtalafa al mufassiruna fi al mawsufina ha huna. Malaman tafsiri sun yi maganganu, su wane ne waɗannan da Allah Maɗaukakin sarki ya siffanta su a nan? Shin hal humul mawsufuna bima taqaddama min qawlihi ta'ala alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, wa man hum? Ala thalathati aqwalin hakaha Ibn Jarir.
Waɗannan siffofin da muka ji inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa waɗannan su ne waɗanda kuma suka yi imani da abin da aka saukar maka, kamar yadda suka yi imani da abin da aka saukar kafin kai, kuma suka sakankance game da kiyama cewa gaskiya ne za ta faru. Shin wannan siffofin da suka zo guda uku wasu mutane ne daban Allah Maɗaukakin sarki yake siffantawa? Don haka wannan wawun sai ta zama wawu inafin, wato sabuwar magana ce? Ko kuwa waɗancan da Allah Maɗaukakin sarki ya fara siffantawa tun da ya ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin allazina yu'minuna bil ghaibi, shin su ɗin ne dai ake ta siffantawa ko kuwa wannan kuma wasu mutane ne daban? Ibn Jaririn ya ce babban malami al-Imam Ibn Jaririn at-Tabari ya ba da bayanin cewa malamai sun yi fassarori guda uku. Ahaduha, ɗaya daga cikin fassarorin, annal mawsufina awwalan humul mawsufuna thaniyan. Waɗancan da aka siffanta tun farko cewa suna imani da gaibu, su ne dai aka sake siffantawa ana. Don haka duk waɗannan siffofin nasu ne. Kenan siffofin farko lazimi ne ga waɗannan siffofi na biyu, kamar yadda siffofi na biyu lazimi ne ga siffofin farko. Wanda duk ya imani da gaibu, ya yi imani da tsai da sallah da ba da zakka, ya yi imani da duk wata doka da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi, to dole ne ya yi imani da dukkanin dokar da Allah ya saukar wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda yake dole ne ya yi imani da dukkanin dokar da ta sauka kafin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wannan ita ce magana ta farko daga cikin ainihin maganganun da malamai suka yi. Wahum kullu mu'min, a ƙarƙashin haka duk wani mu'mini to dole ne ya zama yana da waɗannan siffofin gaba ɗaya. Mu'minul arab wa mu'minu ahlul kitab, mu'mine daga cikin Larabawa da mu'mine daga cikin Kiristoci da Yahudawa, waɗanda bayan sun yi imani da annabinsu da annabawan da suka zo kafin su, kuma lallai ne su yi imani da dukkan annabawan da suka zo bayan su, daga ciki har da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sannan kuma wa ghairihim, da ma wasu waɗanda ba ainihin muminan Larabawa ba, ba kuma muminan Ahlul kitabi ba, kamar muminan ajamawa kenan, wato irin mu kenan waɗanda mu ba Larabawa ba ne, sannan kuma asalin mu ba Ahlul kitabi ba ne, daga baya ne musuluncin ya zo mana muka anshe shi. To dole mu ne waɗannan siffofi su zama gaba ɗaya sun tabbatu a kanmu, sannan ne siffar farko da Allah ya ta siffantawa za ta tabbata, wadda Allah Maɗaukakin sarki ya siffanta su da almuttaquna, masu tsoron Allah. Domin waɗannan siffofin gaba ɗaya siffofi ne na masu tsoron Allah. Ina fata an gane. Wannan ita ce fassara ta farko. Yace qalahu Mujahid, al-Imam Mujahid daga cikin malaman tafsiri na farko su suka faɗi wannan fassara, wa Abul Aliya da al-Imam Abul Aliya, wa Rabi' ibn Anas da Rabi' ibn Anas, wa Qatada da al-Imam Qatada. Don haka wannan fassara kun ji daga cikin malaman farko ga waɗanda suka yi ta. Wasani, fassara ta biyu, kuma wahid, su ɗin ne dai, da waɗancan na farkon da waɗannan ɗin su ɗin ne. Wa hum mu'minu ahlul kitab, su ne mu'minan ahlul kitab. To menene bambancin wannan maganar da waccan maganar? Waccan maganar ta game cewa duk wani wanda ya imani da wani annabi ƙwaya ɗaya a rayuwar shi, to dole shi ne sai imani da duk annabawan da suka zo kafin wannan annabin da kuma annabawan da suka zo bayan wannan annabin. Balarabe ne shi ko ba kitabe ko kuma ba ajame, kowane iri ne. Ita ko wannan maganar tana cewa ne asali Allah Maɗaukakin sarki yana magana ne dangane da Ahlul kitabi. Don haka waɗannan siffofi siffofi ne na mu'minan Ahlul kitabi waɗanda suka yadda da littattafansu, suka yadda da littattafan da suka zo kafin su da kuma littattafan da suka zo bayan su, suka yadda da annabawansu kuma suka yadda da annabawan da suka zo kafin su da annabawan da suka zo a ainihin bayan su. Wa ala hadaini takunu wawu atifa, a ƙarƙashin wannan kenan zai zama wawun ɗin da Allah Maɗaukakin sarki ke cewa wallazina yu'minuna bima unzila ilaika, sai zama wawun ɗin ta atafce a ƙarƙashin wannan fassara ta biyu da kuma fassarar farko. Sifatin ala sifatin, wato siffofin kawai ake haɗawa, Amma dai waɗancan ɗin su ne na bayan, na bayan kuma su ne na gaban. Kama kala ta'ala, kamar yadda a wani wuri Allah Maɗaukakin sarki irin wannan ya ce, sabbih isma rabbikal a'la, ka tsarkake sunan Ubangijinka maɗaukaki, allazi khalaqa fasawwa, wanda ya halitta kuma ya gyara halittar ya inganta ta, wallazi qaddara fahada, wanda ya tsara al'amuran shi kuma ya shirya su suka tafi a daidai tsari, wallazi akhraja al-mar'a, wanda ya fitar da ciyayi da kuma wuraren da ainihin dabbobi suke kiwo, faja'alahu ghusa'an ahwa, ya sanya shi a warwatsa sannan kuma ya tara shi don ya amfanar. Yanzu waɗannan siffofin duk da suka biyo bayan rabbikal a'la siffofi ne na ainihin shi rabbukal a'la din. Allazi khalaqa fasawwa shine dai Allah, wallazi qaddara fahada shine dai Allah, wallazi akhraja al-mar'a shine dai Allah, faja'alahu ghusa'an ahwa, duk dai siffofi ne na ayyukan Allah madaukakin sarki. To a ƙarƙashin haka da Allah ya ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqina, to su wane ne al muttaquna ɗin nan? Su ne masu waɗannan siffofin da ainihin suka biyo baya. A ƙarƙashin fassarar farko ita ce duk wani mu'mini ko daga ina yake ya shigo ciki. A ƙarƙashin fassara ta biyu, Allah ya ware waɗannan ayoyi na ƙarshe ne ga Ahlul kitabi, to don haka siffofin da suka zo tun daga farko har zuwa kan na ƙarshen da Ahlul kitabi kawai ake. Ina fata an gane. Bayan da al-Imam Ibn Kathirin ya kawo ainihin wato wannan fassara ta biyu, ya dan tattauna maganganu akan ta, sai ya ce wasalis, fassara ta uku, annal mawsufina awwalan mu'minul arab. Wasu malaman suka ce mu'minan larabawa su Abubakar ne Siddiq da su Umar al-Faruq da makamantan waɗannan mu'minai da suka yi imani daga cikin ainihin sahabbai, su ne Allah Maɗaukakin sarki ke siffantawa. Wal mawsufuna thaniyan, waɗanda kuma yake siffantawa a siffa ta biyu, bi qawlihi wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika, al-aya, mu'minu ahlil kitab, sai zama a nan kuma mu'minan ahlul kitab ne. Naqalahu Suddi fi tafsirihi. Al-imam Suddi shine ya ba da labarin wannan fassara a cikin littafin shi na tafsiri, an Ibn Abbas, daga sahabi Abdullah dan Abbas, wa Ibn Mas'ud, da Ibn Mas'ud, wa unasin min sahaba, da kuma wasu daga cikin malaman sahabbai. Wa ikhtarahu Ibn Jarir. Ibn Jarir ya ce wannan fassara ita ce daidai, dan haka ita ya zaba. Ita ce me? Ayoyin farko da suka zo suna ba da labarin muminan farko ne daga cikin sahabbai da suka yi imani daga cikin larabawa suka bi ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallama a musulunci. Wannan aya ta biyu kuma, ma'anan aka ce aya ta biyu ba aya ta biyu daga cikin jeren giyar ayoyin ba, siffofin na biyu, wallazina yu'minuna bima unzila ilayka, su kuma waɗannan siffofin siffofi ne na ainihin wato mu'minai daga cikin mu'minan Ahlul kitabi. Haka waɗannan malamai ainihin suka yi fassara. Ibn Jarir at-Tabari bayan da ya gama kawo waɗannan maganganu guda uku, sai ce ya gamsu cewa wannan ta ƙarshe ita ce daidai. A ƙarƙashin haka kenan, ayar ko kuma ayoyin nan da suka zo da waɗannan siffofi, to sun siffanta muminan farko daga cikin sahabbai da suka yi imani a hannun Annabi sallallahu alaihi wasallama, cewa duk wani mai tsoron Allah ko mu'mini daga cikinsu, to za ka samu yana tsaye da sallah, yana ba da zakka, yana ciyarwa daga abin da Allah Maɗaukakin sarki azurta shi, ya yi imani da gaibu, yana da taka tsantsan, yana da tsoron Allah. Don haka wannan wata girmamawa ce da kambamawa da Allah Maɗaukakin sarki ya musu, kuma sun cancanta, domin Allah shi ya fi kowa sanin abin da ke cikin zuciyar bayi. Ya alamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Ina fatan an gane. To fassara kuma ainihin wato ta ɓangare na biyu wanda Ibnu Jaririn ya karkato akai, ita ce su kuma wannan siffofin na baya to suna siffanta zallar mu'minai ne daga cikin Ahlul kitabi. Don haka daga cikin waɗannan siffofin nasu shine sun yi imani da abin da aka saukar wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sannan kuma sun yi imani da duk abin da aka saukar musu. Don haka daga ƙarshe kenan sun waye gari sun ci tudun imani guda biyu. Sun ci tudun imanin da suka yi da annabawansu, Kuma sun ci tudun imanin da ainihin wato suka yi da Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ibn Kasirin ya ce wa yustashhadu lima qala bi qawlihi, tare da cewa Ibn Jaririn da ya karkata akan wannan fassarar ta ƙarshe fa bai kawo mata wata hujja daga wata aya ko wani hadisi ba, sai dai kawai ya dubi munasabar ayoyin ne. Waɗancan ayoyi ce sun zo ne da siffofi irin na muminan farko, wannan aya ita kuma ta zo ne da siffofi irin na mu'minai na ainihin Ahlul kitabi. Amma shi Ibnu Kafirin da yake ƙwararren malami ne a cikin tafsiri, sai ya ga ai akwai wasu ayoyi ma waɗanda za a iya ɗibo su a jingina su su zama hujja ga al'imamu Ibn Jarir tabari. Jama'a, kun ji adalci, amma fa daga ƙarshe zai nuna maka duk da akwai ayoyin da za su iya zama hujja ga Ibn Jaririn, amma bai amince da wannan fassarar da Ibn Jaririn ya ɗauka ba, kuma ya kawo maka dalilan shi. Yace daga cikin ainihin wato ayoyin da za su tabbatar da haka akwai ayar Alqur'ani inda Allah madaukakin sarki ke cewa: wa inna min ahli kitabi laman yu'minu billahi wa ma unzila ilaykum wa ma unzila ilaihim khashi'ina lillah. Lallai daga cikin Kiristoci da Yahudawa tabbas akwai waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da abin da aka saukar muku na gaskiya da Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama, sannan kuma suka yi imani da abin da aka saukar musu, suna masu ƙanƙantar da kai ga Allah, ba sa ɗiban ayoyin Allah suna cinikinsu da ainihin 'yan kuɗi 'yan kaɗan. Wa bi qawlihi, sannan kuma har wa yau wata ayar ma za ta iya ƙara zama hujja ga magana da Ibnu Jaririn ya faɗi a inda yake cewa: allazina atainahumul kitaba min qablihi hum bihi mu'minun, hum bihi yu'minun. Waɗanda aka ba su littafi kafin zuwan littafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama, to lallai sun yi imani da shi Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Wa idza yutla alaihim, idan aka zo ana karanta musu karatun da ke cikin wannan littafi na Alqur'ani, qalu amanna bihi, sai su ce mun yadda da Alqur'ani, innahu alhaqqu min rabbina, Alqur'ani gaskiya ce wadda ta zo daga Ubangijinmu, inna kunna min qablihi muslimina, dama mu mun sallama wa Allah tun kafin Alqur'ani ya sauka. Allah madaukakin sarki da ya ji daɗin wannan magana tasu sai ya musu tukuici da cewa ula'ika yu'tawna ajrahum marratayn, waɗannan su ne ake ninka musu duk abin da suka aikata ninki biyu, bima sabaru, saboda haƙuri da suka yi. Domin akwai babban haƙuri a cikin mutumin da ya samu kanshi a halin malanta ta kai malanta a cikin wani addini da wani littafi da wani annabi jagora da mabiya a baya, ya dawo ya aje wannan addini, wannan daraja da malanta da komai ya aje ta, ya dawo ya karɓi wani sabon addini ya koma almajiri a cikin wannan addini mai ɗaukan karatu. Sai an yi haƙuri. Ku gwada da kyau ku gani, ko musulmi da yawa Allah ya jarabce su da wannan sun kasa ci. Zaka tashi a anguwar ku kai ne babban malami, amma iyakar karatunka a halari kana ta karantar da su, cikin 'ya'ya da jikokin da ka ƙyanƙyashe iyayensu a masallacin, sai wani ya je yau karatu mai zurfi sai ya dawo. Da wahala ka yadda a matsayin ya fi ka karatu, da wahala ka yadda in yana karatu ka zauna ka saurari karatun, amma fa baka san abin da yake karantarwa ba, ka kasa cin jarabawar. To dukkanin mutumin da ya iya ɗaukar wannan umarni na Allah Maɗaukakin sarki da Annabi ya zo da shi, ya aje waccan doka da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko Musa ko Isa ko wani annabi da ita, lallai wannan mutum yana da haƙuri, domin zai fuskanci wulaƙanci, zai fuskanci reni, zai fuskanci ƙasƙanci daga mutanen da ya baro a baya. Sannan zai dawo cikin mutanen da su kuma ba su san yana da wata daraja ta malanta ko kuma shugabanci ba, zai shiga cikin gama garin bayin Allah ne. To kun ga wannan sai da haƙuri. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce zai ba su lada ninki biyu bima sabaru, saboda ainihin haƙuri da suka yi wajen biyayyar Allah. Wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, sannan kuma irin waɗannan mutane daga cikin siffofinsu munanan ayyukan da suka aikata a baya, sai suka dawo suna yin ayyuka na alheri, sai suka rinka tuntunkuɗa waɗannan munanan ayyuka na baya.
Ina fata an gane. Wa mimma razaqnahum yunfiquna, sannan kuma suna ciyarwa daga cikin arzikin da muka ba su. To waɗannan siffofin in kuka dube su da kyau, siffofi ne na mu'minan Ahlul kitabi ko? Sai Ibnu Kafir ya ce to in aka ɗibo irin waɗannan ayoyin, za a iya ƙarfafar maganar da al'imamu Ibnu Jaririn ya tafi a kai cewa ayar Bakara da ke cewa wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika, to tana magana Ahlul kitabi ne, dan ga wasu ayoyin ma suna magana akan Ahlul kitabi. Sannan ya ce wasa bata fi sahihaini, kuma hadisi ya tabbata a cikin littafin Bukhari da Muslim, wanda shi kanshi wannan hadisin zai iya zama ƙarin goyon baya ga al-Imam Ibn Jarir at-Tabari, min hadisi Sha'bi, daga hadisan al-Imam Abdurrahman Sha'bi, an Abi Burda, daga ainihin Abu Burda, an Abi Musa, ya ce ya karɓo daga mahaifin shi Abu Musa al-Ash'ari, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama qala, ya ce lallai manzon Allah ya ce salasatun yu'tauna ajrahum marrataini, mutane uku duk abin da suka aikata idan Allah ya tashi ba su lada zai ninka musu ninki biyu ne. Ma'anar hadisin kenan kuma fassara ta kenan insha Allah ta'ala. Ma'ana idan sallah Kirista ya musulunta ya zo ya sallah, aka rubuta muku lada 27 dukkaninku da kuka halarci sallar saboda kun zo ta a jam'i. To idan akwai tubabban Kirista a cikinku da ya shigo musulunci ya kyautata musuluncin shi, sai a bashi lada 54. Duk sanda kuka yi wani aikin alheri in aka ba ku lada goma goma, shi sai a ninka mishi. Idan kuka yi azumin Ramadan aka ba ku ladan cikakkiyar shekara guda, shi kuma sai a bashi cikakkun lada na shekara 2. Idan kuka samu daren Lailatul Qadari a wajen ibada, gwargwadon waɗannan shekaru 84 ko da wani abu da za a bayar, shi zai a bashi ladan shekara 188, 168 ko da wani abu makamancin haka. Da gwargwadon duk abin da kuka aikata aka ba ku lada, to za a ninka musu, shine ula'ika yu'tauna ajrahum marrataini. Sannan ga hadisi ya zo ya ce mutane uku duk alherin da suka aikata, duk ibadar da suka aikata, za a ainihin ninka musu lada ne ainihin ninki biyu. Allahu akbar. Rajulun min ahlil kitabi amana bi nabiyhi wa amana bi. Manzo Allah ya ce mutumin duk da aka same shi daga cikin Kiristoci da Yahudawa yayi imani da annabin shi, sannan kuma yayi imani da ni. Kenan sai kuma an samu waɗannan sharuɗan sun cika. Sharaɗin farko shine ya zama a can ɗin da yake da gaske ya yi imani da annabin nashi. In a can ya ƙaryata Annabi Musa ko ya ƙaryata Annabi Isa ko Annabi Dawuda ma bai yi imani da shi ba, kenan ashe shi dama ba ma guje ne, ba zai samu wannan darajar ba. Sai ya samu wannan siffa ta imani da annabin shi, sannan ya dawo ya imani da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To cewar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya wa rajulun, wannan mafhumu laqabin ne. Kenan wannan magana na nufin idan mace Kirista ta imani in ta zo ta musulunta, tana musulunci, ita ba za ta samu riɓin ladan guda biyu ba? A'a, malamai suka ce wannan salon magana ce irin ta jinsi. Duk inda zaka ga namiji yana magana, zaka ji yana magana da jinsin shi ne. Yana cewa in kai kaza sai kai kaza sai kai kaza sai kai kaza, ko da mata na zaune wurin, amma dai in har akwai maza to za ga da mazan yake karkatuwa zuwa gare su. Haka mace in ta zo tana magana, ko da da maza a wurin, in har akwai matan da take fuskanta da magana, za ka ga tana cewa malama sai ki kaza, daga wuri kaza sai ki shiga kaza, malama ki nuna wa 'ya'yanki kaza. Ta manta cewa akwai maza tattare da ita, tana sane da su. Ya manta cewa akwai mata, yana sane da su. To wannan irin uslubin shine Allah madaukakin sarki ya gudanar a bisa harshen Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, domin Annabi sallallahu alaihi wa sallama namiji ne sallallahu alaihi wa alihi sallama. Dan haka ya ce rajulun min ahlil kitabi amana bi nabiyhi wa amana bi. Mutum guda, a samu wani mutum daga cikin Ahlul kitabi wanda ya imani da annabin shi kuma ya imani da ni. Haka ma mace. Wa rajulun mamlukun adda haqqallahi wa haqqa mawalihi, da kuma bawa ko baiwa, nan ma mafhumu laqab ne.
Bawa namiji ko baiwa mace wanda ya wa iyayen gidan shi duk abin da ake buƙatar yayi bayan yayi haƙƙin Allah madaukakin sarki. Bawa ne, baya sakaci da ibada, duk abin da Allah ya nemi yana yi, sannan kuma iyayen gidan shi duk abin da ya cancanta ya musu a bisa hasken shari'a yana yi. To duk abin da wannan bawan yayi wa Allah wanda Allah yake ba da lada guda, to shi lada biyu za a bashi. Wa rajulun addaba jariyatahu, da mutumin da ya mallaki baiwa ya karantar da ita ladabi, ya koya mata tarbiyya, fa ahsana ta'dibaha, ya kyautata wajen tarbiyyarta, thumma a'taqaha, sannan ya yantar da ita, wa tazawwajaha, kuma ya aure ta. Duk ibadar da yi sai ya samu lada biyu saboda wancan alheri da ya ɗauko ta daga gidan bauta ya dawo da ita gidan yanci, ya ɗauko ta daga gidan jahilci ya dawo da ita gidan ilimi, ya ɗauko ta daga gida na ainihin wato lalata da fitsara, domin bayi galibi suna da siffofi har yau za ka ji mutanen da ake ce musu 'ya'yan bayi ne ko waɗannan bayi ne ko kaza ne, sai gansu da wasu ɗabi'u na rashin mutunci da lalacewa. To sai ka jawo ta ka tarbiyantar da ita, kuma ka kyautata wajen tarbiyantar da ita. Me ma'anar kyautatawa? Kyautatawa abu ne wanda yake sananne, amma akwai so da dama mutumin da kakan tarbiyantar da shi amma cikin wulakanci. To ba irin wannan tarbiyya ake so ba. Kana tarbiyyarta kana kyare ta, kana wulakanta ta, kana buge ta, kana hambarinta, kana kyararta. Ka yi tarbiyyarta amma baka kyautata mata wajen tarbiyya ba. Ana son ka kyautata mata a wajen tarbiyya, ka tarbiyyance ta a cikin mutunci. To dukkanin mutumin da ya samu kanshi a irin wannan hali, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yake cewa zai samu lada ninki biyu ga duk abin da yi. Sai Ibnu Kafirin ya waiwaye adan tafiya, yace wa amma Ibnu Jaririn, amma shi al-Imam Ibnu Jaririn at-Tabari, famastashhada ala sihhati ma qala illa bi munasabati. Maganar da ya faɗa cewa waɗancan ayoyi na farko-farkon Bakara suna siffanta muminai ne daga cikin muminan Larabawa, ita kuma wannan aya tana siffanta muminai ne daga cikin muminan Ahlul Kitabi, bai hujja da wata aya ko hadisi ba, sai dai ya dubi yanayin tartibin ayoyin ne kawai sai ya yi fassara ta munasaba. Wacce ce fassara ta munasaba? Ita ce malaman usul fiqh suke kira fassara wadda ta zo da dilala ta iqtirani. Menene ya taimake shi ya faɗi haka? Ya dubi wannan aya ta siffanta mumine mumine muminai, sai kuma wannan aya ta zo tana maganar imani da abin da aka saukar maka da kuma imani da abin da aka saukar musu, da abin da aka saukar kafin kai. To ai wannan siffar dama duk mumini daga cikin musulmi yana da ita. To Ibnu Jaririn da ya dubi haka sai ce to waɗancan ayoyi suna magana ne akan muminan musulmi, waɗannan kuma akan muminan Ahlul kitabi waɗanda suka dawo suka yarda da ainihin Allah da Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sai ce wa hiya anna Allah ta'ala wasafa fi awwal hadhihi sura almu'minina wal kafirina. Munasabar da Ibnu Jaririn at-Tabari ya duba ita ce a farkon waɗannan ayoyi Allah ya siffanta muminai, sannan kuma Allah ya siffanta kafirai. Kama annahu sannafa al-kafirina ila sinfain, kamar yadda Allah madaukakin sarki a farko farkon suratul Baqara da yazo kuma sai ya raba kafirai nau'i biyu, yace munafiq wa kafir. Munafiki kafiri ne, sannan kafirin kuma tabbas kafiri ne. Fa kadhalika al-mu'minuna, sai Ibnu Jaririn ya nuna cewa to haka ma mu'minai sannafahum ila arabi wa kitabi, sai Allah ya raba su biyu, akwai mumini balarabe, akwai kuma mumini wanda yake ainihin ba kitabi. Qultu, ni Ibnu Kathirin ni ko sai na ce wa zahiru qawlu Mujahid, maganar da take daidai ita ce maganar da ainihin al-Imam Mujahid ya faɗe ta, fi ma rawahu Thawri, wadda al-Imam Thawri ya ruwaito ta, an rajulin, daga wani mutum, an Mujahidin, daga Mujahid, wa rawahu ghairu wahidin, an samu kuma ma wasu malamai ba guda ɗaya ba sun ruwaito wannan magana, an Ibn Abi Najihin, daga Ibn Abi Najihin, an Mujahidin, daga Mujahid, annahu qala, Mujahid yace arba'u ayatin min awwali suratul Baqara na'atil mu'minina.
Ayoyin farko guda huɗu na Suratul Baqara sun siffanta muminai, wa ayatani fi na'atil kafirina, ayoyi guda biyu kuma sun ainihin siffanta kafirai. Wa 13 aya wa 13 fil munafiqina, ayoyi 13 kuma da suka zo sun siffanta ainihin wato munafikai. Duk waɗannan ayoyi za mu zo mu same su insha Allah ta'ala, za mu tattauna a kansu. Sai ya ce fa hadhihi al-ayatul arba', waɗannan ayoyi guda huɗu, ammatun fi kulli mu'minin, sun shafi dukkanin mumini gaba ɗaya, ittasafa biha min arabiyyin wa ajami, balarabe ne ko ba ƙauye, in dai ya cika waɗannan sifofi to madalla, kirari ne da kuma yabo gare shi. Wa kitabiyyin, haka nan duk wani ba kitabe, Kirista ko ba Yahude wanda ya musulunta, min insiyin aw jinniyin, mutum ne ko aljani, in dai ya ɗauki waɗannan ɗabi'u da waɗannan siffofi da imani, to waɗannan ayoyi da shi suke. Walaysa tasihhu wahida min hadhihi sifat bidun al-ukhra, domin ai a musulunci ɗaya daga cikin siffofin nan ba za ta inganta ba sai da ɗayar. Dubi allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Zai yiwu a ce kana tsaye da sallah, kana babu zakka, kana kyautatawa da duk cewa ta alheri da sadaka, amma kuma baka yadda cewa aljanna gaskiya bace, baka yadda cewa wuta gaskiya bace, baka yadda cewa lahira gaskiya bace, baka yadda cewa Allah Ubangiji gaskiya ba ne. A ce me yasa ka ce yo ai baka taba ganin su ba? Yanzu kenan sallah za ta yi inganci baka yi imani da Allah ba, zakka za ta yi imani baka yi imani da lahira ba. A ƙarƙashin wannan sai Ibnu Kafirin yake cewa domin ai waɗannan siffofin baki ɗayansu in ka ware ka ce siffofi ne na muminan musulmi banda muminan Ahlul kitabi, to ai imanin su su ma bai cika ba kenan. In kuma ka ware waɗancan siffofi na ƙarshe ka ce waɗannan siffofi na muminan Ahlul kitabi ne banda muminan musulmi, to ai babu musulmin da imanin shi zai tabbata sai ya yi imani da abin da aka saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ya yi imani da abin da aka saukar kafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sannan sai ya samu sakankancewa da yaƙini dangane da al'amarin alkiyama. Ashe in kun fahimci haka, waɗannan siffofin gaba ɗayansu siffofi ne waɗanda sai sun taru gaba ɗaya akan mu'mini sannan za a ce ya tabbata mu'mini. Domin in kun koma baya kun saurari karatuttuka da fassarar da muka yi, hatta maganar sallah da ciyarwa da Allah Maɗaukakin sarki ya yi, ya yi magana ne a dunkule. Don haka a nan salloli duk gaba ɗaya sun shigo, a nan dukkan ciyarwa ta shigo. To babu wani mumini ko musulmi wanda za a ce babu wani nau'in ciyarwa a kan shi, kowace iri ce. In ka koma ka saurari karatuttukan baya mun yi bayanai a kai, za ka ga in zakar duk gari ba ta hau kanka ba, to zakar fidda kai za ta hau kanka. Idan kai attajiri ne, zakar noma ba ta hau kanka ba, to za ga ta dukiyar kuɗi ta hau kanka. Idan kai ɗan kasuwa ne, ma'ana idan kai manomi ne, in kana cewa ta kuɗi ba ta hau kanka ba, to ta hatsi za ta hau kanka. Ashe kun ga duk inda aka kaɗa aka raya, za dai a sake dawowa akan cewa waɗannan siffofin babu wani mumini sai ya cika su. Bayan cika su a aikace kuma sai ya yi imani da su. A ƙarƙashin haka Ibnu Kafirin yake cewa babu tantama waɗannan siffofi ne na muminai gaba ɗayansu, mutane da aljanu. Bal kullu wahida mustalzima lil ukhra bi shartin ma'aha. Ibnu Kafirin yake cewa ai kowace siffa ɗaya daga cikin waɗannan siffofin ma ta lazimci ɗayar, kuma sharaɗi ce ma tare da ita. Duk mutumin da ya ce zai yi sallah amma san ba zai ba da zakka ba, kowace iri ce ta hau kan shi, sallah shi ba ta da amfani. Don haka ɗaya na lazimta ɗaya. Fala yasihu al-iman bil ghaibi wa iqam as-salah wa az-zaka illa ma al-iman bima jaa bihi ar-rasul sallallahu alaihi wa sallam. Yadda da gaibi da tsayar da sallah da ba da zakka gaba ɗayan su ba za su inganta ba sai an haɗa tare da imani da duk abin da Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama ya zo da shi. Wa ma jaa bihi Man qablahu min ar-rusuli wal ityan bil wal iqan bil akhirah. Haka nan kuma sai bawa yayi imani da duk sakonnin da manzanni suka zo da shi kafin Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama, sannan da kuma samun sakankancewa da yaƙini dangane da lahira. Kama anna hadha la yasihu illa bi dhaka, kamar yadda wannan ba zai inganta ba sai da wancan, wancan ma ba zai inganta ba sai da wannan. Wa qad amara Allah ta'ala al-mu'minina bidhalika, Allah ya umarni mu'minai baki ɗaya da yin haka, kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku mu'minai, aminu billahi wa rasulihi, ku yi imani da Allah kuma ku yi imani da manzon shi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama, wal kitabil ladhi nazzala ala rasulihi, ku yadda da littafin da Allah ya saukar wa Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallam, wal kitabil ladhi unzila min qablu, sannan kuma ku yadda da littafin da aka saukar kafin Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama. Yanzu kun ga wannan ainihin wato ayar tana kiran dukkanin muminai ne gaba ɗaya akan cewa su tabbatar da imaninsu ga Allah da Manzo Muhammad da littafin shi da manzannin da suka gabata da littattafan da ainihin suka gabata. Wa qala, sannan kuma Allah madaukakin sarki ce: wala tujadilu ahlal kitabi, ya ku musulmi, kar ku yi jayayya da ku da Kiristoci da Yahudawa, illa billati hiya ahsan, sai da hujjoji da hanyoyin tattaunawa waɗanda suke kyawawa. Innal ladina zalamu minhum, sai dai azzalumai daga cikinsu, waɗannan su ne za ku yi jayayya jayayya ta ƙure. Ku kiyaye abinda aya take cewa, kar ka zo tattaunawa da Ahlul kitabi ka ɗauka cewa kana tattaunawa ne da shi don ka ƙure shi. A'a, ba ka yi billati hi ahsan ba, kana tattaunawa da shi ne don ka dawo da shi kan hanyar gaskiya. Nasara Najran Kiristoci ne daga ƙasar Najran, a yanzu suke kudancin ƙasar Saudi Arabia, daga ainihin ɓangaren abin nan boda inda suka hada ainihin wato iyaka da ƙasar Oman. Lokacin da suka ji saƙon Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya zo, Annabi ya ta rubuta wa malamansu da sarakunansu takarda yana kiransu zuwa ga addinin Musulunci. Sai suka je suka kwaso manya-manyan malamai, kasawita, reverend fathers, pastor da bishops da wane ne, suka ɗibo su suka taho wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Da suka zo, manzon Allah ya fito sallallahu alaihi wa sallama, ya marhabe su, ya ainihin sauke su a cikin masallacin shi. Aka yi musu tanti tanti, nan suke kwana. In aka zo za a yi sallah, sai su janye jikinsu, wasu su fita waje, wasu su shiga cikin tantunan su su zaman su. An kyautata musu ko ba kyautata musu ba? Su ci abincin musulmi, su sha ruwan musulmi, su kwana a cikin wurin ibadar musulmi, sannan kuma ba za su yi ibada ta musulmi ba, kuma ba wanda ya wulaƙanta su. Aka zo aka tattauna da su tattaunawa ta ilimi. In kana sauraron tattaunawa, sai ka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, in kana karanta sai ka ji Annabi yana cewa: billahi alaikum, ina gama ku da Allah, akwai kaza a cikin littafin ku? Kaza ya zo daga annabawanku? Kai wani malami ne, dan girman Allah, wannan irin siffar taka ta dace da siffofin da Allah ya ce malamai su siffantu da ita? A lokacin duk da aka gama tattaunawa, sai kansu ya yi ɗumi, sai ba su yi imani ba, sai suka juya suka tafi. Me biyo baya? Daga baya sai suka aiko mishi cewa sun karɓi addinin Musulunci. Su ne Nasara Najran. Saboda haka, daga cikin tattaunawa da za ka yi, kada daga kaga Kirista kawai ka ɗauka wannan maƙiyinka ne, don haka kana so ka ƙure shi. A kira shi, zaunar da shi, yi mishi sharhi dangane da mahasinuddin, alheran addinin Musulunci. In kana da masaniya game da littafin shi, ka rinƙa kana kafa mishi hujjoji da wasu abubuwa waɗanda za su haskaka mishi akan ya gane akwai tifka da warwara a cikin wannan abin da yake riƙe da shi a matsayin cewa saƙon Allah. Sai ka nuna mai to saƙon Allah ba zai zama akwai tifka da warwara ba. Ka fahimtar da shi. Ina ma za ka samu wata shahararriyar muƙabala wanda wani babban malami da ke garin Bauchi, ya rasu yau kamar shekara 5 da ta gabata, Yusuf Ibrahim, Allah ya gafarta mishi, ya rinka tattaunawa da ainihin Kiristoci.
Da littattafan shi da ya rubuta, waɗanda ba da jima wannan ba za mu fara gabatarwa da al'ummar musulmi su, don ka fahimci irin yadda ake tattaunawar da su, da Turanci ne, da Hausa ne. Yusuf Ibrahim, Allah ya gafarta mishi, akwai lokacin da ya je har gidan wani pasto suka yi muƙabala. Ɗan jarida ne, gogaggen ɗan jarida, suna daga cikin farko-farkon ma'aikatan BBC sashen Hausa tun 1982. Me biyo baya? Da sau gama muƙabala da kasusuwa guda biyu, ya tashi zai fito, sai wannan sai Reverend Father sai tara ƙofa, ya ce a ina ba za ta yi ba. Ya ce me ba zai yi ba? Ya ce ka zo har gidana ka yi muƙabala ka bani kunya, sannan baka ka fita da kaset. Sai ce kaset ne matsala ka? Sai ce ga su. Yusuf ya ce sai matasan da ke tare da shi suka yi fushi, malam dan me? Ya ce a'a. Ya ce ya zan zo gidan shi in yi muƙabala da shi, ya ga cewa abin ya zama mai tonan asiri, kuma in je in tona mai asiri? Ai ina son ya fahimci alherin da ke cikin addini na ne da kuma kuskuren da ke cikin addinin shi, don ya bari ya dawo nawa. Don haka a nan Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wala tujadilu ahlal kitabi, kar ku jayayya, kana faɗe da zafi yana faɗe da zafi, da kai da Kirista ko Bayahude, illa billati hiya ahsan, sai dai da kyakkyawar hanya da hujjoji da magana mai kwantar da hankali. Illa allazina zalamu minhum, sai dai waɗanda suka yi zalunci daga cikinsu. Aka fahimci waɗannan sun ga gaskiya amma suna danna gaskiya ne, waɗannan sun ga gaskiya suna tare bayan Allah daga hanyar gaskiya. To waɗannan babu laifi sai a maida abin yadda za a ƙure su, a nuna cewa ba su da wata kima ga mabiyansu. Amma in ba haka ba, a halin farko ba haka ake musu ba. Yusuf Ibrahim, Allah ya gafarta mai, duk da ya gama wannan hidima ga addinin musulunci wajen shekara 40 ko 30 da wani abu, sai ya zo ya rubuta wani littafi, babban littafi, manya-manyan mujalladai, sai ya sanya mishi ainihin wato abin nan, Bakandamiyar Kiristoci. Da ya gama rubuta littafin, sai kuma ya ce bari ya lakasa littafin, bari ya zo ya ba da saƙon da ke cikin littafin a kaset. Babban ɗan jarida ne, yana da ainihin ma'aikata ta harkar jarida, ya zauna a cikin studios ɗin shi ya lakasa wannan. A cikin muƙaddimar farko sai yake cewa za mu ainihin yi kasusuwan nan, kama kar ka ɗauka cewa ɗaya ne ko biyu, kar ka ɗauka bakwai ne, ya ce don za su fi 10 ma. To amma iyakacin ƙwaya bakwai rak yayi, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauki ran shi. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. In Allah so ba da jima wannan ba za a fara yaɗa waɗannan kasusuwa, ka ji yaya ake tattaunawa. Wane ya yi ridda, kai an samu wani fitsararren ɗan gidan shugaban ƙungiyar Izala ne na wata babbar anguwa a nan Kaduna, ya ridda ya zama Kirista, ya rinka cin mutuncin addinin musulunci. Aka ce a rabu da shi, a je ai kaza. Yusuf ya je ya same shi, suka tattauna. Wannan muƙabalar da tattauna da suka yi gaba ɗaya, ina nan da ita gaba ɗaya, za ku ji ta a cikin tattaruwar kasusuwan da za mu fitar na Yusuf Ibrahim insha Allah. Ya tara nan, ya taro shi nan, ya tara nan, ya taro shi nan, sai rabu da shi. Ya sake komawa wani lokaci ya sake samun shi. Da ya gama ɗumama mishi jiki ya baro Kaduna, sai shi kuma sai biyo shi Bauchi, nan ma ya zo suka sake tattaunawa. Ƙarshe sai ba da kai. A nan ne ya ba da tarihin shi, ya faɗi cewa mahaifin shi shine shugaban ƙungiyar Izala ma na yankinsu. Gashi gashi ga irin yadda suka yi mishi, ga yadda suka yaudaro shi, duk ya faɗi da bakin shi gaba ɗaya. Ya ce amma a yanzu ya yi tuba na gaskiya. To haka ake so. Innal ladhina zalamu minhum, sai waɗanda suka yi zalunci daga cikinsu, su ne waɗanda za a yi gogayya, a faɗa musu da kaushi, a ƙure su, a ce duba nan, duba nan, Korintiyawa ta kaza ta ce kaza, kaza kaza ya ce kaza, kaza kaza ya ce kaza, kai baka da hankali ne, kai baka da karatu ne, duba ina ma'anar digirin ka da kai, ina ma'anar reverend father, me ma'anar cewa kana da kaza, kana da misali. Amma in ba haka ba jama'a, duk wanda magana ta kama ka da shi sai ka yi mishi billati Hiya ahsan, da kyakkyawar hanya. Allah ya ce illal ladina zalamu minhum, sai waɗanda suka ainihin yi zalunci daga cikin su. Sannan sai Allah ya ce wa qalu, ku mu'minai ku rinka cewa, wa qulu amanna billazi unzila ilaina, mu mun yi imani da abin da aka saukar mana, wa unzila ilaikum, kuma mun yi imani da abin da aka saukar muku, wa ilahuna wa ilahukum wahidun, Allahn da muke bautawa da Allahn da kuma kuke bautawa duk ɗaya ne. Wannan asali ne aka duba. Allahn da Annabi Musa yake bautawa shine Allahn da Isa ke bautawa, shine Allahn da Muhammad yake bautawa. Mu ma mabiyan su ne, shine dai Allahn da muke bautawa. To amma in aka wayi gari Kirista ya sauka daga kan wannan aƙida, Bayahuda ya sauka daga kan wannan aƙida, to kuma ya lalace, shi ba mabiyi ba ne na gaskiya. Wa qala ta'ala, sannan Allah madaukakin sarki ce ya ayyuhal ladina utul kitaba aminu bima nazzalna musaddiqan lima ma'akum. Ya ku waɗanda aka baiwa littafi, ku yi imani da abin da muka saukar na Alƙur'ani, domin shi Alƙur'ani da ya zo yana gaskata abin da ya samu a hannunku ne. Ƙur'ani yana gaskata abin da ya samu tattare da ku. Wa qala ta'ala, sannan Allah madaukakin sarki ce qul ya ahlal kitabi, kace ya ku Kiristoci da Yahudawa, lastum ala shay'in, ba a bakin komai kuke ba, ba bautar Allah kuke ba, kuna ɓata wa kanku lokaci ne, hatta tuqimu Taurata wal Injil, har sai kun tsayar da Attaura da Injila kuna aiki da su, wa ma unzila ilaikum min rabbikum, sai kuma kun tsayar da dokokin da Ubangijinku ya saukar muku. Ibn Kasirin ya ce wa akhbara ta'ala anil mu'minina kullihim bizalika. Kun ga duk waɗannan siffofin fa Allah yana siffanta mu'mine ne da su gaba ɗaya, Larabawa da waɗanda ba Larabawa ba, Ahlul kitabi da waɗanda ba Ahlul kitabi ba. Faqala, Allah ya ce amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minuna. Manzo yayi imani da saƙon da aka saukar mishi daga wurin ubangijin shi, haka nan mu'mine ma duk sun yi imani. Kullun amana billah, dukkan su sun yarda da Allah, wa mala'ikatihi, sun yarda da mala'ikun Allah, wa kutubihi, sun yarda da littafan Allah, wa rusulihi, sun yarda da manzannin Allah. La nufarriqu baina ahadin min rusulihi, ba ma bambance tsakanin wani manzo daga cikin manzannin Allah. Wannan kun ga siffofi ne na suwa? Siffofi ne na manzo, siffofi ne kuma na dukkan muminai, cewa dole ne a yi imani da saƙon Allah gaba ɗaya, da littattafan da mala'ikun da manzannin, babu bambance tsakanin wani manzo da wani manzo wajen a ce wannan an yarda da shi, wancan ba a yarda da shi ba. Wa qala, Allah madaukakin sarki ce wallazina amanu billahi wa rusulihi, waɗanda suka yi imani da Allah da manzannin Allah, wa lam yufarriqu baina ahadin minhum, basu bambance tsakanin wani daga cikin manzannin Allah ba, ula'ika sawfa nu'tihim ujurahum, waɗannan lallai za mu ainihin ba su ladansu. Ibn Kathir sai ya ce wa ghairi zalika min al-ayati dalla ala amri jami'il mu'minina bil imani billahi wa rusulihi wa kutubihi. Haka ayoyin Alqur'ani suka zo gaba ɗaya a cikin Alqur'ani suna kiran muminai cewa su yadda da Allah, su yadda da ainihin wato manzanni da littattafan Allah. Walakin li mu'mini ahlul kitab khususiyya, sai dai kuma daga cikin Ahlul kitabi waɗanda suka yadda da Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama, to suna da wata daraja waɗanda ba irinsu ba, ba su da ita. Wa zalika annahum mu'minuna bima bi aidihim mufassala, cewa bayan sun yi imani da saƙon da ike a hannunsu shine Attaura da Injila, to sa'annan kuma sun zo sun samu wani saƙo wanda ya zo da fassara da sharhi ga ainihin wannan saƙo. Don haka fa'iza dakhalu fil Islami wa amanu bihi, idan suka shiga cikin musulunci kuma suka yarda da shi, wa amanu bihi mufassala, kana lahum ala zalika al-ajra marratayn, to suna da lada ainihin wato ninki biyu. Wa amma gairuhum, waɗansu da ba Ahlul kitabi ba fa inna ma yahsulu lahu al-imanu bima taqaddama mujmala. Yanzu kai kayi imani da Attaura ne, amma shi Kirista ya yi imani da kowane ɓangare nata a lokacin, duk abin da aka gaya mai imani yake da ita. Kai kayi imani ne da Injila a matsayin saƙon Allah, A dunkule, amma tafsilin ta faɗe ɗaiɗaiɗaiɗaiɗai, kai baka taɓa samun kanka a halin imani ko aiki da ita ba. A ƙarƙashin wannan ya yi aiki ga Allah Maɗaukakin sarki a ƙarƙashin wani annabi da wani saƙo, ya sake dawowa saboda yadda da gaskata wancan saƙon, ya umarce shi da ci gaba da wannan sadar da zumunci na imani, ya yi imani da kuma wannan ainihin wato sabon saƙo da ya zo a hannu. To waɗannan na daga cikin bayanan da malam ya yi. Sai ce kama ja a fi sahih, kamar yadda ainihin hadisi ya zo a cikin Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce: idza haddathakum Ahlul kitabi fala tusaddiquhum wala tukazzibuhum. Kar ku ji ana cewa ku yi imani da abin da Ahlul kitabi suka zo da shi, ku yi imani da duk abin da ya zo kafin ku, ka ɗauka cewa za ka yi imani ne da abubuwan mufassala, gutsatsarin duk abin da ka ji Kirista ya faɗi, sai ka ce a to an ce mana mai imani. A'a, idan Kiristoci suka yi magana, kar ku gaskata su ku ce duk abin da suka faɗa gaskiya ne, kar kuma ku ƙaryata su, walakin sai ku ce amanna billazi unzila ilaina wa unzila ilaikum, mun yadda da abin da aka saukar mana, mun kuma yadda da abin da aka saukar muku. Me ma'anar wannan maganar? Abin da suka faɗa ɗin nan, idan ya tabbata ingantacce ne cikin abubuwan da aka saukar musu, to kana yi imani da shi a dunkule. Idan kuma abin da suka faɗa ɗin nan ka ji ka ce ka yi imani da abin da aka saukar musu, sai ya zama yana daga cikin shirman da ya shigo wa addininsu, kaga yana nuna baka yi imani da shi ba. A ƙarƙashin haka, imaninmu da addinai da littattafai da suka gabata a baya imani ne na jumla, su kuwa imanin su imani ne na tafsili, sun yarda da duk abin da ya zo, sannan daga baya suka dawo suka kyautata ainihin imaninsu. To shine sai ainihin wato malam bayan ya kawo wannan hadisi sai ya ce: walakin qad yakunu imanu kathirin min al-arab bil islam alladhi bu'itha bihi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama atamma wa akmal. Sai dai kuma ta iya yiwa a samu da yawa daga cikin Larabawa waɗanda suka shiga musulunci sun yi imani da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama imanin da ya fi cika da inganci da nagarta fiye da ainihin imanin Kiristoci, wa amma wa ashmal min imani man dakhala minhum fil islam. Ta iya yiwa a samu haka. Don haka zaka ga ko a yanzu Kirista in ya musulunta, akwai wasu abubuwan sai ga kamar kwakwalwar shi ta kasa ɗauka. Don haka sai ka bi shi a hankali. Shi yasa wani babban sarki, wani lokaci da muka je garin shi wa'azi, muna zuwa sai ya aiko, ko zama ba mu yi mun huta ba, sai ya aiko cewa wurin shi za mu sauka, masallacin shi za mu yi wa'azi. Muka amsa wannan gayyata, muka je muka sauka, muka yi wa'azi masallacin shi, ji daɗi. To da aka keɓe sai ce to ya kawo ƙara na waɗannan malamai ba sa bin shi a hankali. Ya ce kar a manta shi ɗin nan da girman shi ya fi shekara 40 suka shiga musulunci da shi da mahaifin shi, yana sarauta a garin nan a hannun liman, baban limamin da ke limanci a wannan, wato limamin da ke limanci a wannan lokaci ya tsufa, amma ɗan shi yake limancin a lokacin. Ya ce baban liman wannan na yanzu wanda har yanzu yana da rai, ya ce shi ya musuluntar da mu. Ina ba da labarin yadda abin ya faru ne don daga baya shi wannan dattijan limami ya rasu. Ma'anar magana ita ce, yau kamar shekara kusan 10 ne da ta gabata, yake cewa su rinka bin shi a hankali akan duk abin da bai fahimta ba har ya fahimta. Ya ce saboda da shi da mahaifin shi, mahaifin shi shine sarkin garin, suka zo suka musulunta a hannun limamin garin. A lokacin da yake faɗin wannan maganar, limamin da ya ba su kalmar shahada yana nan ma da rai. Ya ce sannan kuma shi ɗin nan ya girma a hannun Turawan mishan ne. Ya ce don haka akwai abubuwa da yawa waɗanda ƙwaƙwalwar shi ba ta iya ɗauka a lokaci guda. Ya ce to sai su fassara shi akan cewa maƙiyin addinin musulunci ne. Ya ce wallahi baya ƙin addinin musulunci ko misƙala zarratin. Ina fata an gane. To kaga a nan yanzu imanin na musulmin da aka haife shi a musulunci, ya girma a musulunci, ya tashi a gari da ƙasar musulunci da cikin iyaye musulmi, yakan fi ƙarfi so da dama Yakan fi game ko ina, duk abin da aka faɗi sai kaga yayi imani da shi. Tattare da cewa daga cikin ahalul kitabi ɗin kuma akwai waɗanda za a samu ɗimin imaninsu da ɗaukaka ya fi ainihin waɗanda aka haifa a cikin musulunci, amma ana magana ne dangane da abin da galibi yakan faru. Don haka sai ya ce wa hum wa in hasala lahum ajran min tilka al-hayfiyya fa ghayruhum yahsulu lahu min at-tasdiqi ma yunifu thawabahu ala al-ajrayn allazaini hasala lahum. Kaji Ibnu Kafirin a matsayin shi na malamin fiqh ya ce dan haka idan har waɗannan Kiristoci da suka shigo addinin musulunci a jimillance sun samu lada ninki biyu ga duk ibadar da za su yi, to in kuma aka samu mumini wanda shi kuma yake da ƙarfin imani da gaskatawa, to irin ƙarin lada da Allah zai rinka bashi, shi kuma mai yiwa ƙarin ladan ya ninki ninkin ba ninkin da zai rinjaye wancan ninki biyu nasu. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Jama'ar musulmi, waɗannan su ne bayanan da wannan babban malami Alhafiz Ibn Kafir da Dimashqi yayi dangane da waɗannan ayoyi. To da Allah Maɗaukakin sarki ya gama siffanta waɗannan muminai da wannan siffa, sai ya ce ula'ika ala hudan min rabbihim. Lallai na'am.
Da ya kawo bai yi ɗabi'ar shi Ibn Kasir ba.
Na'am.
Irin yadda ya saba, dan da ya kawo maganar Mujahid ta farko.
Na'am.
Ya ce Abdullahi ɗan Abbas da Mas'ud fassara ayar
Na'am. Na'am. Na'am.
sannan da wasu sahabbai. Shi kuma da ya zo kamar yake nuna nashi fassarar bai dogara da wani sahabi ba, sai dai kawai iya ƙarfin abin da ya
A'a, ai tashi fassarar da ya kawo daga Mujahid ya kawo ta. Gashi da ya ce qultu, sai ya ce wa zahir qawlu Mujahid, abin da yake yafi ƙarfi ita ce maganar Mujahid. Sai ce fi ma rawahu الثوري عن رجل عن مجاهد ورواه غير واحد عن ابن أبي نجيح عن مجاهد أنه قال, sai kawo ya ƙarfafi wannan.
Mujahid ma yawancin magana.
Eh.
Kuma ya zo yi wannan. To amma a can sai ya ce Abdullahi ɗan Abbas ya fassara ta da wannan ma'ana.
To na gane abin da kake nufi. Wato a nan ya yi amfani da wata riwaya ta Mujahid ne ya ƙarfafi maganar da shi yake a kai, ko da shi Mujahid bai bata wannan ma'anar ba. A can kuma ra'ayin Mujahid ne ya kaucewa. To abin da kai kake cewa ya kamata ai da wannan fassarar da ya kawo ta sai ya ƙarfafi kanshi da wasu dalilai daga wasu fassarori waɗanda suka gabata. Ta yiwu ko ba a samu wasu waɗanda suka ɗauki wannan fassarar ba ne, sai dai shi ya gaggamsuwa da ita, sannan shi ma ya kawo ayoyin da ya isti'inasi da ita. Don haka kenan har wayo fassarar shi za ta koma a ƙarƙashin waɗannan ma'anonin da ya ɗauka ta shiga cikin waɗannan ayoyi a jimillance kenan. Na'am.
Nan yana cewa har sahabbai sun fassara ta da Ita waccan.
Wacce? Eh, to ai kasantuwar sahabbai sun fassara ta da waccan fassarar baya hana a samu wani malami shi kuma ya samu wasu dalilai da zai gamsu ya iya yin wata fassara saɓanin tasu, domin waccan fassarar da suka yi ba fassara ce ma'asura ba, ba fassara ce wadda suka nakalto ta daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ba, balle a ce babu kafar da za a iya saba musu. Fassara ce ya fahimci abin abu ne babi na ƙoƙari na ijtihadi, dan haka sun yi ijtihadi sun yi fassara, shi kuma ya yi ijtihadi ya ɗauki wata fassara ko da yake saɓanin tasu ce. Tare da cewa waɗannan fassarorin ko da yake zaka gansu a surance sun kasance kamar suna da saɓani da juna, amma an ka dubi saɓanin zaka ga ƙarshe saɓanin shakali ne. Domin yayin da Ahlul kitabi ya zama Ahlul kitabi yake so ya zama musulmi, duk abin da musulmi yadda da shi sai ya yadda da shi. Sannan yayin da musulmi zai ce zai kafirce wa duk abin da ya bambance shi da Ahlul kitabi, a nan shi kuma ba zai kasance musulmi ba. Ashe dole abin da ke tabbatar da imanin Ahlul kitabi shine ke tabbatar da imanin duk wani wanda yake da awan musulunci din. Dan haka shi kanshi Ibn Kafirin ya karkata ga wannan magana. Allah maraukakin sarki ya taimake mu. To bayan da ainihin Allah ya gama faɗin waɗannan sifofi sai ya ce ula'ika ala hudan min rabbihim, waɗannan su ne suke kan shiriya wadda ta zo daga ubangijinsu. Duk wanda ka same shi da waɗannan sifofi to shiryayye ne, kuma ba shiriya ce ta wani malami ba, Ba shiriya ce ta wata ƙungiya ko wata ɗariƙa ba, shiriya ce daga Allah Maɗaukakin Sarki. Wa ula'ika humul muflihuna, sannan waɗannan su ne waɗanda za su samu babban rabo a ranar gobe alkiyama ta samun ainihin wato rabautuwa da aljanna. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. To jama'a, da yake yau ne muka ainihin dawo wannan tafsiri, insha Allahu ta'ala muna ganin dacewar tsayawa akan wannan gaba insha Allahu ta'ala, domin mu ɗan ƙarasa da wasu bayanai. Idan an zo gobe, to za a ci gaba da sauran waɗannan siffofi da Allah Maɗaukakin Sarki ya siffanta kafirai da ayoyi biyu da kuma ayoyi 13 waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya siffanta ainihin wato munafukai. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu daga waɗannan siffofi baki ɗaya. Jama'a, kamar yadda kuka ji muka faɗi, a yau muka dawo tafsirin nan insha Allahu ta'ala, kuma muna fatar bana dai Allah Maɗaukakin Sarki cikin iyawar shi Allah ya taimake mu mu iya cika alkawarin da muka yi cewa ko da bayan sallah za a samu wata rana ko wasu ranaku waɗanda ko da a wata za a rinka ainihin ci gaba da tafsirin Alkur'ani ɗin nan mai girma insha Allahu ta'ala. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Ƙarin bayanan da za mu yi kamar yadda aka saba ne jama'a dangane da tambayoyi, insha Allahu ta'ala bana za mu baiwa tambayoyi matuƙar muhimmanci, sai dai muna so tambayoyin su zama suna da matuƙar ma'ana ƙwarai da gaske, kuma akan komai da kake tsammanin za mu iya ba da ansa, in ka rubuto tambaya insha Allahu ta'ala ba za mu ce kayi rashin kunya ko kayi tsiwa ko kayi rashin kyautatawa ba, matuƙar dai da nufin tambayar ne. In mun sani za mu ba da ansa insha Allah, idan ba mu sani ba za mu ce ba mu sani ba. Idan abu ne da zai yiwu mu tafi mu binciki gaba, to za mu iya bincikowa mu dawo baya mu bayyana. In kuma abu ne wanda ike nan take za mu nuna cewa wannan tambayar bata kamata ba, insha Allah ta'ala za mu aikata haka. To sa'an nan sai bayani dangane da abin da ya shafi kasusuwa. Jama'a, kasusuwa za a ci gaba da yada kasusuwa kamar yadda ainihin ake yada su, sai dai DVD to shine gaskiya an ƙara mishi kuɗi daga ₦100 ya zama ₦150. Wannan shine official price wanda in Allah ya so ba mu amince wani ya ƙara akan haka ba. Don haka hatta masu sari sai dai su je su daidaita da waɗanda suke ainihin buga waɗannan DVDs, su rinka ainihin wato ba su akan sari, su kuma su je su siyar ₦150 a ko'ina za a kai kaset ɗin a ƙasan nan, ko kuma ko'ina za a kai kaset ɗin a ɓangarorin duniya. Ba mu halatta wa kowa ya ɗora daga kiyasin abin da ya kama ɗin nan. In ba haka ba, ya bar mana abin mu, insha Allahu ta'ala za mu kai shi duk inda ake buƙata da ikon Allah. Sannu ba ta hana zuwa, ana tafi kan isa. Jama'ar musulmi, waɗannan su ne ainihin bayanan insha Allahu ta'ala. Da wannan muke fatan alkhairi ga dukkan 'yan uwa musulmi. Sai dai abin da ba mu tantance ba, ko an sanar da cewa an ga wata, ina waɗanda ke waje? An sanar da cewa an ga wata? Domin mu dai a yanzu mun sanar cewa yanzu daren 30 ga watan Sha'aban. Ko an sanar jama'a? Mutanen da ke waje, mu kan ayan rediyon mu kenan nan muke saurare na. Ina fata an gane. Ko akwai sanarwa da wasu suka jiyo daga waje tabbatacciya? Wa alaikum salam. To shikenan, yanzu dai babu labarin an ga wata, iyakar magana kenan insha Allahu ta'ala. Da wannan ne ba mu saurara insha Allah. Muke cewa ɗaliban Darul Hadisi, kar ku manta gobe da safe ƙarfe 10 zuwa 12 akwai sira, kamar yadda ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 4:30 zuwa 6 akwai tafsirin Alqur'ani wanda ainihin za a fara daga tafsirin al-Imam al-Qurtubi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.